Ramadan shekara ta hijira 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Kwatancin 11 ga watan huɗu shekara miladiya 2022. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa da yadda sa ya amince mana halarta wannan majalisi kamar da muka saba bayan sallar isha'i da ashar a cikin kwanakin wannan wata mai alkhairi mai albarka. Muna wannan wuri ne domin sauraron fassarar littafin Allah mai girma, ɗaya daga cikin alkhairi da ake so a wannan wata. A madadin dukkanin 'yan uwa musulmi kamar a wannan wuri, ina amfani da wannan dama domin ƙaddamar da karatu na mu zai gudana a yau insha Allah. Shakar Muhammad Sani Adarawa Kwantagora tare da Alama Idris Abdulrahman Gashi wasu ne za su jagoranci mu abin da za mu saurara. Muna fata tare da addu'a Allah ya sa mu fa'idantu.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu wannan dare bayan wunin Litani, Litani 10 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1443. Allahu akbar. Muna godiya ga Allah da ya nuna muna mun samu wa'annan goma. Allah ya karba, ya karbi ayyukan muna alkhairi ciki, ya gafarta muna zunubanmu. Allah ya azurta mu da wa'annan sauran 20 ko 19 da suka rage, ya sanya muna albarka a cikinsu. Muna wannan majalisi na anguwan Rogo sa abin nan birnin Sokoto, inda muke gabatar da fassara Alkur'ani mai girma gwargwadon fahimta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya muna muwafaka, ya saka masu ɗawainiya a cikin wannan aiki da alkhairi. Muna cikin Suratu Qaf, ayata nawa za mu tashi? Ayata ka duba. Na'am, waja as-sakaratul maut.
Aya ta nawa? Akwai masu bibiya.
Ai shine na sai ya duba ne ya faɗa ko ba ganin ta. Karanta, karanta. Na'am.
وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد.
Na'am, kamar yadda muka kwana jiya akan bayanin wayannan mala'iku guda biyu masu karban aiki, Al-Imam Al-Hasan Al-Basri ya yi wani jawabi mai muhimmanci, ya ce ya kai ɗan adam, Allah subhanahu wa ta'ala ya wakilta maka mala'iku guda biyu, ɗaya damanka ɗaya hagunka. Wannan yana rubuta alherinka, wannan yana rubuta abin da ka yi na sharri. Haka gama rayuwarka. Don haka ga littafi na an buɗe, ga abin rubutu, ga mai rubutu, kuma kai ake jira ka aikata ko ka faɗi a rubuta. Don haka yi abin da ga dama, ka faɗi abin da ga dama, za a rubuta. In ka gama rayuwarka kuma za a nannaɗe takardan a jona ma ga wuya cikin kabari, a sa cikin kabari a aji. Sai ranar tashin kiyama a ce maka ikra kitabak.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
A ce karanta littafinka da kanka, aikinka ne, magana ka ce, ka isa ka yi makanka hisabi. Sai ce laqad adalaka man ja'alaka hasiba nafsik. Hakika ya yi maka adalci wanda ya ce ka yi makanka hisabi, ka yi makanka hukunci, ya yi maka adalci. Allah ka ba mu ikon tsallakewa. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waja'at sakratul mauti bil haqq, kuma magagin mutuwa ya zo da gaskiya. Wannan wani abu ne da kowa zai ɗanɗana shi, magagin mutuwa ko kuma mu ce raɗaɗin mutuwa, kowa zai ɗanɗana, kamar yadda Allah ya ce kullu nafsin
كل نفس ذائقة الموت.
Kowace rai za ta ɗanɗane mutuwa. Tunda aka ce za a ɗanɗana, anya ko abin akwai daɗi? Babu daɗi. Mutuwa ba ta da daɗi, sai dai ta wani tashi ta wani sauƙi. Malamai suka ce sakaratul maut kowa sai ya ɗanɗane shi, da mumini da kafiri, da ba ɗa'i'i mai ɗa'a ga Allah da fajiri ko fasiki. Duk yadda ka kai ga ɗa'a ga Allah da imani da aikin ƙwarai, sai ka ɗanɗani raɗaɗin mutuwa. Domin ana ciro rayuwar ne daga ainihin ko'ina na gaɓoɓin mutum a matso har a kawo ga maƙoshi. Idan aka kawo, sannan mala'ikan mutuwa ya zo ya cire, kamar yadda Allah ya ce hatta idza falaula idza balagatil hulqum.
لولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون.
Allah ya ce me yasa idan rai ya kai ga makoshi, kuna nan zaune da ɗan uwanku, ga rai ya kawo ga makoshi, sai kallo kuke yi? Me yasa in kuna da iko, ko kuma ku ba abin kamawa ne ko saka ma ba ne, dan me ba za ku iya maishe ta ba? Kenan ta hito kenan, har ta kawo ga makoshi, ba wanda ya isa ya maishe ta, ta kuma tahi kenan, ta fita kenan. Idan ta kawo ga makoshi, nan mala'ikan mutuwa zai zo ya cire da kansa. To wurin cire ta ɗin nan, nan ne mutum zai ɗanɗani zafin mutuwa. Wannan zafin da zafi da raɗaɗin yana faruwa ne kafin ran ya fita, lokacin da yake fita. To bayan shi kuma ana cirewa, za a yi sama da rayuwar, da ruhin na shine rayuwar. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ruha idza qubida tabi'ahu al-basar. Shi rayuwa idan aka ɗebe ta, to ido na bin ta da kallo ne, saboda za a yi sama da ita. Idan rayuwar mutumin kirki ne ko mace ce ta kirki mumina ce, za a buɗe ƙofofin sama a yi sama da ita, tana ƙanshi cikin likkafani mai ƙanshi, fari mai haske, ana mata kirari, ana mata barka da zuwa can mala'ikun sama. Allah ya sa mu haka. Idan ko ba haka ba, kishiyan haka ne, to za a naɗe ta cikin likkafani baƙin ƙirin yana wari, a yi sama da rayuwar tana wari, kuma a rufe ƙofofin sama, ba za a buɗe musu ba, sai a jawo da ita ƙasa, a yi a sa ta cikin illi a sijjin kenan. Allah shi kare mu. To saboda haka Mumini duk da haka yana samun sauƙi. Hadisi ya zo wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi mumini idan za a karɓi ran shi, yaji'u malakul maut hatta yajlisa inda ra'asi. Mala'ikan mutuwa zai zo ya zauna kusa da kan mumini lokacin da za a karɓi ran shi. Fa yaqulu, sai ce: ayyatuhan nafsu tayyiba, ya ke wannan rayuwa mai kyau, don daga aƙida mai kyau, ga ibada mai kyau, ga mu'amala mai kyau, ukhruji ila maghfiratin min Allah wa ridwan, ki fito zuwa ga gafaran Allah da yaddan Allah subhanahu wa ta'ala. Fatakhruju tasilu kama tasilu alqadratu min fi siqa, sai rayuwar nan ta fito tana malala kamar yadda wato wani abun da aka sa cikin wata buta ko kuma shantali ko gyandama, in aka karkatar da shi yana malala daga bakin wannan gyandama ko salka. To wannan ita ce rayuwar mumini. Wa tanzilu alaihi mala'ikatun bidul wujuh, to nan ne mala'iku masu fararen fuska da kyakkyawan sifa za su zo su karɓi wannan rayuwa su yi sama da ita kamar yadda ya gabata. Amma wanda yake kafiri ne, shi kuma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce: thumma yaji'u malakul maut. Idan za a karɓi rayuwar kafiri, sai mala'ikan mutuwa ya zo, hatta ya jalisa inda ra'asi, har ya zauna daidai kan wannan kafirin. Fa yaqulu, sai ya ce: ya ayyatuhan nafsul khabitha, ya ke wannan mummunan rayuwa, ukhruji ila sakhadin min Allah wa gadab, fito zuwa ga hushin Allah da kuma bacin rai na Allah subhanahu wa ta'ala. Fatafarraqa fi jasadihi, da an yi mishi wannan tsawa sai rayuwar gaba ɗaya ta watse cikin jikin shi, ta shige ko'ina, ta maƙalƙale. Fayantazi'uha, sai wannan mala'ika su jajjawo ta, su fiffisgo ta kamar yadda za a fisgo wato kaɗa wadda ta maƙalƙale daga wani abu mai ƙugiyoyi, kamar a ce irin wayan nan mai ƙugiyoyi wadda ake gewaye makabarta da ita ko wasu wurare. To idan aka sa cikin kaɗa aka jawo, kaga za ta hito da abubuwa. Kuma kaɗan ma aka ce wadda ajiƙaƙa, kaga ko ina kamar an jawo naman jikin shi ne, ana jan ran shi ya makalkale ga fata da tsoka da jijiya, a jawo a fito da shi cikin wahala. Shine malamai suka ce shine wannazi'ati garka. Wancan kuma na mumini shine wannashidati nashta. Allah kawo mu da sauƙi. Saboda haka akwai bambanci tsakanin fitar rai na mumini da na kafiri, duk da yake suna da tarayya a wajen samun raɗaɗin mutuwa. Ba wanda ya tsira, tunda in akwai wanda zai tsira daga raɗaɗin mutuwa shine wa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma shi ma kan shi sallallahu alaihi wasallam da aka zo karɓar ran shi, yana ya ɗanɗani zahin mutuwa da raɗaɗinta, har yana cewa subhanallah, yana share huskar shi, ya ce subhanallah, inna lil mauti la sakarat. Ya ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, lalle mutuwa tana da raɗaɗi. Manzo Allah da kanshi sallallahu alaihi wasallam, khairul khalqi ajma'in, ahabbul khalqi ila Allah, wanda shine mafificin hiyayyen halitta, shine kuma Allah ya fi so cikin bayinsa gaba ɗaya. Amma duk da haka sai da yayi wannan magana cewa mutuwa tana da raɗaɗi. Haka nan cikin wannan al'umma da gare shi sai wa? Sai sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Shi ma lokacin da mutuwar shi ta zo, diyarsa ummuna Aisha radiyallahu anha, matan manzo sallallahu alaihi wasallam, ta zo ta zauna kusa da shi, sai ta ga yana suma, yana dawowa, yana farfadowa. Sai ta karanto wani baiti na waƙa wanda ke nuna alamar wato rashin kwanciyar hankali. Sai ce a ji wannan baiti ki ce wa ja'at sakaratul maut bil haqq zalika ma kunta minhu tahid. Wannan aya ya kamata ki karanto. Wannan me yake nunawa? Wato shi ma sayyidina Abubakar ya ɗanɗani raɗaɗin mutuwa. To idan har manzo sallallahu alaihi wasallam bai tsallake ba, sannan shi kansa sahabin shi wanda yake cikin muminai babu kamar shi, to aiko babu wanda ake tunanin zai yi mi zai tsallake wannan raɗaɗi na mutuwa. Allah ka sauwaƙa muna.
To malamai sun ce akwai hikima game da jin wannan raɗaɗi ɗin. Daga cikin hikimomin da ke ciki, wato akwai kankare zunubi, kankare zunubi na mumini. Shi mumini yana shan raɗaɗin mutuwan nan ne, kuma gwargwadon raɗaɗin da ya sha, gwargwadon yadda za a kankare mai zunubin shi, domin a wanke shi, a wanke shi, a wanke shi. In akwai sauran zunubin da ba a yahe mishi ba, to nan za a yahe mishi, sai a tafi da shi. Kaga akwai mi? Akwai hikima sosai. Sannan kuma Allah na ɗaga darajar mumini da shan wannan zafin da raɗaɗin na mutuwa, sai a ɗaga mai darajar shi saboda wannan musibar mutuwa da ya sha, sai a ƙara ɗaga darajar shi. Sannan kuma ya zama ɗebe kewa ga abun da annabawa suka ɗanɗana na raɗaɗin mutuwa. To ai ya kamata kowa ma ya ɗanɗana, tunda su ma sun ɗanɗana, bai kamata a ce shi wani bai ɗanɗana ba. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sauwaƙa muna mutuwanmu, ya sa mu cika da imani. Akwai kuma abin da malaman suke kira sahwatul maut, kamar sauƙin bankwana. Da yawa marar lafiya aka ce ko da ciwo ya yi tsanani, sai haka kila ma ana asibiti sai kawai ji sauƙi, har a yi sallama a je gida ana ta murna, yawa ya ji sauƙi. To aka ce shi ma wannan kamar wani sigina ne ake mashi, an ɗan ba shi dama ne ya je ya shirya ya yi bankwana. Wani ma da kanshi zai ce a sallame shi. To sai ka ji an ce ashe sauƙin nan na tahiya ne, haka ne. To shi ma duk sadda mutum ke cikin rashin lafiya ya samu irin wannan dama, to kada ya yi wasa, domin kada ya sa kwaɗayin rayuwa. A'a, ka riƙa ƙaddara cewa ƙila tafiya za ka yi, to sai ka yi wasiya in kana da wasiya, ka yi tuba daga zunubanka, ka biya bashi, ko ka faɗi abin da baka rubuta ba ka sa a rubuta, ƙila sauranka awa 1 ko awa 2 ko kwana 1 ko 'yan kwanaki. To duka wannan an baka notice ne don ka yi wato shiri. Allah ya ce zalika ma kunta minhu tahid, wannan shine abin da ka kasance kana ta guje masa, wato mutuwa, domin kowa na gudun mutuwa. Allah ya ce innal mautal ladzi tafirruna minhu.
إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ya ce mutuwan nan da kuke gudu fa gamuwa da ita kuke yi. Abin da kake gudu ya kamata yana ina? Yana baya ga ko? Kana gudu kana nisa da shi. To sai ce mutuwan nan gamuwa da ita kuke yi. Don haka ita mutuwa idan ka face da gudu kana son ka tsere mata, to can inda ka yi can ta hito. Ka ko gaba maganan gudu. Saboda haka kenan kana ƙara matsawa ne gwargwadon gudunka, gwargwadon yadda kake ƙara matsawa kusa gare ta. Shine Allah ce zalika ma kunta minhu tahid, wannan shine abin da kasance kana guje masa. Wa nufikha fi sur.
ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa nufikha fi sur, kuma za a yi busa a cikin ƙaho. Shine busa na tashi wanda kowa zai tashi bayan an yi busan da kowa zai mutu. Allah ya ce zalika yawmul wa'id, wannan shine ranar wato narko, allazi wa'adahu Allahu lil kuffar wa an yu'adhibahum fihi. Shine ranar da aka yi alƙawalin azaba ga kafirai, rannan za su ɗanɗani azaba. Allah ka kare mu. Na'am.
وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد.
Waja'at kullu nafsin, kuma kowace rai za ta zo. An ce kowace rai ba wanda ya fita kenan. Ma'aha sa'iqun, tare da rayuwar akwai mai korata ko mai rakata, wa shahid, da kuma mai shaida. Kowace rayuwa za ta zo da mai rakiya. Ta mumini rakiyanta ake yi, ta kafiri kuma korata ake yi da tsawa da gargaɗi da bala'i da tashin hankali. Allah shi kare mu. Wa shahid, kuma tare da kowace rayuwa akwai wanda zai yi shaida. Usman bin Affan an ruwaito da gare shi, Allah ya da shi, ce sa'iqun malakun yasuquha ila amrillah. Wannan mai korawa shine mala'ika, wani mala'ika ne. Kowa zai tashi da mala'ikan da zai kora shi zuwa ga umarnin Allah.
Wato za a je da shi wurin hisabi inda za a tattara. Wa shahid, da kuma mai shaida, yashhadu alaiha bi amaliha, wanda zai shaidi rayuwa ga aikinta. Don haka kowa zai tashi zuwa matattara da mala'ika biyu bayan shi. Wannan shi zai kora mutum ne ya kai shi inda za a yi mishi hisabi. Shi ko guda za a je ne ya ba da shaida ga abin da mutum ya aikata. Saboda haka mutum na cikin wannan wato security na Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك، فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.
To idan aka zo wannan lokaci sai a ce laqad kunta fi ghaflatin min hadha, haƙiƙa ya kai ɗan adam ka kasance cikin rabkana daga wannan wuni. Fakashafna anka ghida'ak, sai muka yaye maka rufinka. Da ka wannan wuni baka ɗauke shi da muhimmanci ba, wato ka kasance baka mai da hankali gare shi ba, amma yau ga idonka sun buɗe. Rafa'ana alhijab allazi kana bainaka wa baina fi dunya, an cire shamakin da ke tsakaninka da ganin alkiyama, yau babu shi, ga ka ga kiyama ta tabbata. Fa basaruka yau, don haka ganinka a yau hadid, mai kaifi ne, babu abun da ke ɓoyewa a gare ka. Duk abin da ƙur'ani ke ba da labari yau gashi nan kana gani. To wannan da wa ake yi? Laqad kunta fi ghaflatin min hadha. Wayansu malamai suka ce da kafiri ake yi, shine ke cikin rabkana a duniya, bai damu da kiyama ba tunda ba ma yarda da ita ba. Wayansu malamai suka ce a'a, laqad kunta fi ghaflatin magana ce ta kowa da kowa, domin kowa na da rabkana, babu wanda zai ce yayin ma alkiyama shiri cikakken shiri, kowa na da tashi rabkana. Wayan suka ce ai da annabi ake, laqad kunta fi ghaflatin min hadha. Wannan shi yafi nesa ga daidai ma, cewa annabi shine ake ce mai yana cikin rabkana, wai kahin a yi mishi wahayi bai san da batun kiyama ba, yanzu an sai da aka yi mishi wahayi. To ai ba ranar kiyama aka yi mishi wahayi ba ko, a nan duniya aka yi mishi wahayi. Alhafiz Ibn Kasir ya ce abin da ya fi kyau dai ya fi ƙarfi a nan, magana ce ta shafi kowa da kowa, babu wanda bai da rabkana. Saboda haka komi aikinka za ka zo ka ce inda ma ka sani da ka yi abin da ya fi haka nan. Saboda haka magana ce ta shafi kowane mutum, za a ce mishi laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka gidaka. Qala Ibn Kasir li'anna kulla ahadin yawm al-qiyama yakunu mustabsira, domin kowane mutum ranar tashin kiyama zai zama mai basira, mai ganewa, hatta al-kafiru fi dunya, hadda wanda yake a duniya kafiri ne, ranar tashin kiyama basira zai yi sosai, zai yi wayo. Yakununa yawmal qiyamati alal istiqama, ranar tashin kiyama za a same su da istiqama, babu kwana ran nan. Lakin la yanfa'uhum zalik, sai dai wannan istiqama ba ta amfanin su ran nan. Gaskiya ce rai ga bakin su, jira kawai suke a tambaye su abu su ce eh sun yadda, amma ina amfanin shi? Saboda an bar lokaci, wai an bar kyau tun ranar halitta. Sai Allah ya ce wa qala qarinu.
وقال قرينه هذا ما لدي عتيد.
Wa qala qarinuhu, kuma abokin haɗin sa ya ce, qala al-Hasan, Imam al-Hasan al-Basri ya ce, ya'ani al-malakul muwakkalu bihi, shine mala'ikan da aka wakilta ga mutum. Domin kowa kamar yadda ya gabata akwai mala'ika tare da shi ko wanda ke kula da aikin shi na dama da na hagu, ko kuma a'a mala'ikan da aka wakilta ga mutum ƙarino malak, domin kowa na da ƙarino malakin wa ƙarino shaitan. Kowa na da abokin zama, abokin rayuwa wanda suke tafiya tare na mala'ika, wanda yake shi yana zuga mutum ga aikin da'a ne. Idan mutum ya zan yana bin shawarar shi, shi kamar wasu wasu yake maka naka tashi kai aikin alheri. To shi idan kana aikin da'an nan, shi kamar kana ƙara mai jin ƙarfi da lahiya ne. Idan kuma kana aikin banza, to shi kana cutar da shi ne. To don haka ran nan zai zo ya ce hadha ma ladayya atid, wannan ga wanda ke gare ni na halarto da shi. Kaga ma'ana atid kamar yadda ta gabata.
Zai ce wannan shine aka haɗa ni da shi, Allah gashi na kawo. Qala Mujahid yaqulu hadha allazi wakkaltani bihi min bani Adam qad ahadartuhu wa ahadartu diwana amali. Mala'ikan zai ce ya Allah, wannan mutum da ka haɗa ni da shi ko wannan mata da ka haɗa ni da ita, gata na kawo ko gashi na kawo tare da kundin aikin da ya aikata, duka littafin aikin shi gashi na kawo, na gama aiki na. Allahu akbar. Domin su ba sa kuskure, ba sa sabo, duk aikin da aka sa su komi. Ka duba wanda aka sa shi rubuta aikin ka da magana ka, ai ka san ba ƙaramin aiki ba ne. To zai zo da kai ya ce gashi komi ya haɗa. Allah ka hishe mu. Wakila wasu malamai suka ce hadha amaluhu hadirul ladayya, zai ce ga aikin shi a gabana, na halarto da shi. Sai Allah ya ce mi?
ألقيا في جهنم كل كفار عنيد.
Sai Allah ya ce alqiya fi jahannama, ku jefa a cikin jahannama. Wannan ma da wa ake yi? To Alhafiz Ibn Kasir ya ce bayan ya kawo maganganu, ya ce mala'ikan nan dai guda biyu ake nufi, sa'iqun wa shahid, su ne ake nufi. Don wasu sun ce a'a, mala'ika guda ne ake nufi, kamar ƙarinu ɗin nan. Maimakon a ce alƙi fi jahannam da damirin wato mai aiki guda, sai aka sa alifin, saboda akwai wata luga ta Larabci da ke da wannan tsari, aka ce shi ake nufi. Amma duk da haka Hafiz ya ce wa zahiru annaha mukhadabatun ma'a sa'iqi wa shahid. Zahirin Qur'ani yana nuna magana ce ake yi da mala'ikun nan guda biyu. Waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, da mai koro mutum ɗin nan ya kai shi, da mai zuwa ya ba da shaida, ba su biyu kenan ba. To idan aka zo ga wanda bai da imani, mai kawo lissafin aikin shi, littafin aikin shi, ya kawo aikin shi, aikin shi ba kyau. Shi ko mai shaida ya ba da shaida cewa wannan mutumin banza ne, bai komi ba, ko kuma mutumiyar banza ce, rayuwar banza ta yi a duniya. Kaga littafin shi ya bata shi, mai shaida akan shi ya yi shaida akan abin da ya ba mai kyau ba. Sai Allah ya ce alqiya fi jahannam, to ku jefa cikin jahannama. Wane ne mafu'ulin alqiya? Kulla kaffarin, dukkan mai yawan kafirci, anid, mai tsaurin kai ga gaskiya, a jefa shi jahannama. Domin ran nan babu wani abu, fariqun fil jannati ne wa fariqun fis sa'ir.
في الجنة وفريق في السعير.
Ɗayan biyu ne, ko dai aljanna ko wuta. Wanda ya zo da imani aljanna, wanda ya zo ba imani da tsaurin kai wuta. Don haka shi wannan ya zo babu imani, sai a jefa shi wuta. Bayan kafirci me yake yi? Manna'il lil khair.
مناع للخير معتد مريب.
Manna'il lil khair, mai hana alheri, la yuqaddimu al khaira, bai gabatar da alheri. Haka ya zauna aikin banza, daga kafirci sai bid'a sai shegantaka. Allah shi kare mu. Mu'tadin, mai ƙetare iyaka ne, azzalimi ne, murib, mai shakku ga tauhidi, bai da aqida. Saboda haka bai da makoma sai wuta. Na'udzu billahi min zalik. Bayan haka nan ga wani aikin shi nan.
الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد.
Shine dai wanda ya sanya ma Allah wani abin bauta daban tare da Allah. Allah shi ba guda ba ne, yana da wannan Allah, yana da wannan Allah. Kila ma ya yarda da Allah guda na gaskiya, amma bai yarda ya kadaita shi ba, sai ya hada da wani. Kamar yadda Allah ya ce wa ma yuminu aktharuhum billah.
ما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون.
Yana cikin irin wanda Allah guda bai ishe su bauta ba, sai sun hada da wani. Saboda haka ashraka billahi fa'abada ma'ahu ghaira, ya hada Allah da wani ya bauta musu. Shi ya yarda da Allah amma kuma yana da wani gunki. Ya yarda da Allah yana da wani boka. Ya yarda da Allah yana da wani aljani da yake bauta ma. Ko ta yarda da Allah amma kuma boka na tsara mata shirka tana bi. Wanda yake mutane da yawa suna cikin wannan mummunan hali a yau, saboda son mulki ko kuma son kuɗi ko son a samu miji iri kaza. Da yawa wasu na rabo da imaninsu saboda su samu miji, mata kenan. Da yawa wasu maza suna rabuwa da imani dan ɗaya su samu wata mace. Ba su imani da Allah cewa abin da ma aure cewa aka sai an yi istikhara, ko ba haka ba? Sai ma an yi istikhara, in alheri ne Allah ya tabbatar, in ba alheri ba ne ya canza maka. To wani shi ba bai san istihara, shi dai wai sai dai a yi mai addu'a, in alheri ne Allah ya tabbatar, in ba alheri ba ne wai Allah ya juya shi ya koma alheri. Ina ran ba gudu.
Akwai masu cewa haka.
Eh, akwai masu cewa haka nan, wai shi bai son a ce in alheri ne Allah ya tabbata, in ba alheri ba ne Allah ya raba shi da shi ya kawo mishi alheri. Wannan shi bai ta yi mishi ba. To kuma ita ce istihara ta gaskiya. In alheri ne abin nan, auren nan, ko zaɓen nan, ko hawan kujeran nan, ko sarautan nan, ko kasuwancin nan, ko tafiyan nan, ko mijin nan, in alheri ne Allah ka tabbatar min da shi kuma ka yadda min da shi kuma ka sauwaƙa min shi. In ba alheri ba ne Allah ka raba ni da shi, ka raba shi da ni, ka kawo min alheri duk inda yake kuma ka yadda min da shi. To istihara ta sunna kenan. Amma in ka ji mutum na kauce kauce, shi dai a roƙon mai in alheri ne, kaga ba ma shi zai yi ba. Allah ya sauwaƙa. To sai a alqiyahu, ku jefa shi dai, kaga dai har yanzu mala'ikun nan ne guda biyu, ku jefa shi fil azabi shadid, a cikin azaban nan mai tsanani, azaban jahannama wallahi mai tsanani ce. Allah ka tsare mu. Don haka kullum addu'an nan da ke ƙarshen tahiya, Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat. Mu dage mu riƙa yinta. Akwai wani cikin sahabbai wanda in ɗansa ya yi sallah bai yi ta ba sai ya ce ya sake sallah, saboda muhimmancin addu'an nan. In ka gama tahiya ta ƙarshe za ka yi salati annabi sallallahu alaihi wasallam, to sai ka biyo da ita, sannan ka biyo da sauran azkar ma qabla salam. Gaskiya littafin na Hisnul Muslim akwai alheri mai yawa ciki wanda da yawa ba a mai da hankali ba. A yi ƙoƙari a koyi azkar ma qabla salam da azkar ma ba'da salam. Ko da ba ka iya kwashe su duka kana yi ba, inda da ya ka samu limamin da zai tsaya ya karanta maka su duka, to ka samu ahammu ka haddace ka riƙa karanta su. Allah ya taimake mu da yi. Na'am. Qala qarinu.
قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد.
Qala qarinuhu, sai abokin gwamin shi ya ce, ga wani qarinin kuma, ai mun wuto wani qarini can ko na mala'ika ne wancan, ga wannan kuma qarinu na shaidan. Shi kuma sai ya ce, qala ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas sai ya ce, huwa shaidan allazi wukkila bihi, shine shaidanin da aka wakilta tare da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani mutum face akwai ƙarinin mala'ika tare da shi, akwai ƙarinin shaidan tare da shi. Aka ce hadda kai manzo Allah akwai shaidan da aka haɗa ka da shi? Ya ce ko shi akwai shi, amma Allah ya taimake shi nashi ya yi mi ya musulunta. To namu fa a kangarare yana nan, amma mu yi ta bashi wahala da aikin alheri, mu yi ta bashi wahala da isti'aza. An gane ko? To don haka shi wannan shaidanin da aka haɗa shi da shi sai ya zama ya biye mashi. Shi da ma aikin shi ya ta zuga mutum ga aikin sabo, ya ta zuga mutum ga mugun aiki, ya ta zuga mutum ga shirka. In bai samu sa'a ba ya kai mutum ga bid'a, in bai samu sa'a ba ya kai shi ga ayyukan sabo na fasikanci. To ya ci nasara akan shi sai ya ce, rabbana, ya Allah mahalicina, ma a ɗagaituhu, ni ban sa shi ƙetare iyaka ba, ba ni na ɓashe shi ba. Yanzu ya yi gaskiya ko ya yi ƙarya? Eh, ya yi ƙarya. Wai ba shi ya ɓashe shi ba, alhali kuma yana zuga shi. Amma irin huɗu nan ce ta shigantaka ranar tashin kiyama da zai yi. Zai ce ai kana gani wasu ba su bi ni ba, kai ka bi ni, na kira ku ne kawai, ai ban tilasta ka ba, ka ma ganni? Zai ce ai baka ma gan shi ba, kawai shi yana baka shawara ne kuma kai yadda, kuma shi da ma ɓatacce ne, shi ma yana neman abokin halaka ne. Don haka yau kakka zarge ni, ka in zarge ka, kowa ya ta kanshi. Allah ya kiyaye, ayi baran baran. Saboda haka sai ce Allah ba ni na bashe shi ba, walakin sai dai yadda abin yake, kana dama ya kasance fi dalalin ba'id, yana cikin bata manisanciya daga gaskiya, mutawaggilan fil kufri wa shirki. Dama haka yake, yana ta wagilci, wagilanci za a ce ko Yana ta wagilanci. Me ya wagilanci? Kai da komo. Yana ta kai da komo cikin shirka da kafirci. Don haka wai abin da aka ce za mu je ne ta cimma mu tahi ko? Saboda haka sai suka ta tahiya. Allah ya sauke. Wato iska ya cimma kaba, dama tana rawa. Don haka kada mu bi shaidan, kada mu yadda mu yi ma shaidan biyayya. Duk wanda zai ji wani tunani na ka je ka yi shirka, ka je wurin boka, ko ki je wurin boka, ko ki je ki yi zina, ko ka je ka yi zina, ko ka saci kuɗin mutane, ko ka zagi wane, ko ka aibanta wane, ko ka ci naman wane, duk wannan wa in ma yanzaghannaka minash shaitani nazgun.
ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
Allah ya ce duk sadda ka ji wani fisgan shaidan, wannan shine jihadu shaidan kenan, matakin jihadi na biyu da bayanin shi ya gabata. Wato duk sanda shaidan ya jeho ma wani kuduri na ka aikata wani abu cikin ayyukan barnan nan da sauransu, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ki ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wancan shaidan kenan mai wasawasi cikin zuciya, isti'aza ta yi maka maganin shi. In ko shaidanin mutum ne wanda yake shi ba a'udhu billahi aka ce mishi ba, shi mai raran zai hito maka ko ya hito maki yana baki shawara, in aka biye ma malaman nan fa komi ba za a yi ba, duniyan nan ma mutum ba zai shakata ba. Sai ka ce habawa ne, ka yi mishi yadda wancan ya ce a kafarta billazi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawaka rajula. Yanzu wane kai za ka lalace kai haka? Habawa ne, aiko ni ina kallon ka mutumin kirki kake, ai ina kallon ki wane ba za ki jefa ni cikin halaka ba. Don haka ke ma ya kamata ki ji tsoron Allah. Wanda duk ya zo maka da shawaran ku je ku yi wani aikin barna, to ka nuna mai wannan abin wurin halaka ne, shi ma ka jawo shi kai mai nasiha. Allah ka kare mu daga bin shaidan. Qala qarinuhu rabbana ma adghaituhu walakin kana fi dalalin ba'id. Sai Allah ya ce
قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد.
Qala, sai Allah madaukakin sarki ya ce, yanzu ga sunan suna muhawara, misali shi yana cewa ba shi ya bashe shi ba, shi kuma yana cewa a'a ai kai kace in. Suna mi suna jayayya. Sai Allah ya ce la takhtasimu ladayya, kada ku yi jayayya a gabana. A'a, wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id, na riga na gabatar muku da alƙawali, na aiku manzanni sun faɗi cewa duk wanda ya yi mai kyau ga abin da za a yi mishi, wanda ya kafirci wuta zai shiga. To an kuma gaya muku ba wani jayayya, kawai ku zarce. Allah shi kare mu. Ma yubaddalu alqawlu ladayya.
يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد.
Allah ya ci gaba da cewa ma yubaddalu alqawlu ladai, ba a canza magana a wurina. Mujahid ya ce ya'ani qad qadaitu ma ana qat, ma na gama yanke hukuncin da zai yi. Duk wanda ya zo kafiri dan wuta ne, babu canji. Wanda ya zo da imani shine zai je aljanna. Hukunci ya ƙare, qudiyal amru wa ma ana bi zallamin lil abid. Allah ya ce kuma ni ban zan mai zalunci ba ga bayi. Allah bai zalunci ko kaɗan balle mai yawa. Fala yuzadu fi sayyi'atihim wala yunqasu min hasanatihim. Ba a rage ma kowa aikin ladashi, ba a kuma ƙara ma kowa zunubi sai wanda mutum ya aikata. In ka yi mai kyau ƙara ma za a yi, in ka yi mara kyau zunubi ɗaya za a baka, kowane zunubi kowane aiki. Saboda haka ai ba a zalunci, Allah shi kan baya baka sai abin da ka zaɓa. To Allah ya ce
يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد.
Yau ma wannan wuni dai na alkiyama da ake wannan gwagwarmaya, ran nan na ƙulul jahannam, za mu ce ma jahannama, Allah zai tambayi jahannama ran nan ranar tashin kiyaman ce, halim tala'at, jahannama kin cika? Bayan an jefa duk wanda za a jefa cikin jahannama, duk dan wuta ya shiga, Allah kare mu. To sai Allah ya tambayi wutar jahannama, halim tala'at, kin cika? Me za ta ce? Hal min mazid, fataqulu hal min mazid, sai ta ce ko akwai ƙari. Wayannan kafiran da aka sa kin cika, ma'ana kamar a ce kin ƙoshi, Sai da ce akwai ƙari. Ba za ta bari, ba za ta bacewa haka nan ba. Duk sanda aka ɗebo kuma aka jefa, sai da ce a ce halim tala'ati, kin cika? Sai da ce halimin mazid, akwai samu ko za a samu ƙari? Kenan ba ta yi mi ba, ba ta cika ba, ba ta ƙoshi ba. Ai lam amtale halimin ziyada, tana cewa ni kan har yanzu ban cika ba, in akwai ƙari a kawo. To Allah ya kare, ba da mu ba. To haka za a yi ta yi hatta ya da'a rabbul izzati qadamahu al-karimatil munazzaha, munazzaha an tashbih. Haka za a yi ta tambaya tana cewa bata cika ba, sai Allah ya sa kafar shi tsalkakakkiyar kafa, kafa mai daraja wadda bata yi kama da kafa kowa ba. Kanka ce kafa irin taka ko ta wani. Allah yana da kafa, ya siffanta kanshi da kafa. Wannan hadisi ne ingantacce zo da wannan hadisin na Anas dan Malik, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, annabi ya ce la tazalu jahannamu taqulu hal min mazid, jahannama ba za ta bacewa akwai ƙari ba, hatta yad'a fiha rabbul izzati qadama, sai Allah ubangijin buwaya sai ya sanya kafar shi cikinta. Fata ƙulu, sai da ce qad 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 wa izzatika, sai da ce na cika, na cika, na cika Allah, na rantse da girman ka Allah na cika. A dole ta cika. Wa yuzawwa ba'duha ila ba'd, sai a takura ta duk ta haɗe da waɗanda ke cikinta, sai ya zan babu sauran hili, ta cika. Muna can waje insha Allah. Allah ya kare mu. To aljanna fa?
وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد.
Dama ita jahannama Allah ya alƙawali zai cika ta. Ya ce la'amla anna jahannama.
أن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Ya ce zai cika jahannama da mutane da aljannu gaba ɗaya. To wannan cikar kenan, wannan shine cikar. In an hada da wannan hadisi shine ta cika. To sai aljanna, Allah ya ce wa uzlifatil janna, kuma sai a kusanto da aljanna. Ita ba ƙasa take ba, ita wuta ita ke ƙasa, amma aljanna sama take, kuma hawa hawa ne har zuwa hawa 100. Can ma saman 100n akwai wasila, gida na ƙoli wanda mutum ɗaya ke da shi. Duk mumine gaba ɗaya mutum ɗaya ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a roƙan mai shi, yana fata ya zama shi ne, kuma insha Allah shi ne. Don haka duk sanda aka yi kiran sallah ana karanta wannan Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma was salati qa'ima ati muhammadan alwasilata wal fadila. Wannan wasila kenan. To saboda haka ya ce duk wanda yake karanta wannan addu'a yana roƙan mashi wasila wannan gida, hallat lahu shafa'ati yawmal qiyamah, ceton manzo Allah ya tabbata gare shi. Don haka mu kula da sauraron kiran sallah da ansawa. In an gama mu yi salati, sannan mu karanta wannan, sannan mu yi addu'a, mu roƙi buƙatan mu. To sai a kusanto da aljanna lil muttaqina, ga masu takawa, wanda suka kiyaye shirka, ba su yi shirka ba, in ma sun yi da sun tuba, wanda suka kiyaye kuma bid'a, suka watsar da bid'a, suka riƙe sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suka riƙe, suka kiyaye ayyukan barna, suka tuban ma Allah in ma sun yi, to su ne masu takawa. Za a kawo aljanna kusa gare su. Imamu Qatada ya ce uduniyat wa qurribat min almuttaqin, a kawo ta kusa gare su, gaira ba'id. Kuma sai Allah ya ce ba mai nisa ba. Ai daga uzlifat kawai ya wadatar, amma saboda ƙara nuna tana kusa sai aka ce gaira ba'id. An zo da ita kusa sai a ce kun ba nesa take ba. Kaga abu ya ƙara ƙarfi kenan. Saboda haka aljanna na kusa gare su, kamar yadda ya faɗa a suratul shu'ara: wa uzlifatil jannatu lil muttaqin wa burrizatil jahimu lil ghawin.
للمتقين.
Na'am.
وبرزت الجحيم للغاوين.
Ranar alkiyama kenan, a kawo aljanna kusa, a bayyana jahannama ga 'yan ta'adda. Allah ya kare mu. Wa zalika yawmul qiyama wa laysa bi ba'id. Aljanna ba ta nesa ga masu tsoron Allah.
Li'annahu waqi'un la mahala, domin za ta zo ne babu shakka. Wa kullu ma huwa atin qarib, duk abin da ke zuwa ko yana kusa. Allah ka haɗa mu da ita. Sai Allah ya ce,
هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ.
Sai ga 'yan aljanna ga aljanna su ga alherin da Allah ya tanadar musu ciki, ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khadara ala qalbi bashar. Abinda kunne bai taba ji ba na alheri, zuciya ba ta taba auna ba, sannan kuma ido bai taba gani ba, su ga alheri daga raɓasa. Sai Allah ya ce hadha ma tu'adun, wannan shine ake muku alƙawali. Amma wajen alƙawalin azaba sai ce wa qad qaddamtu ilaikum bil wa'id. Wancan wa'id ne, wannan wa'adun ne. Wa'id shine alƙawalin azaba, amma shi wa'ad alƙawalin rahama. Da Allah ya ce wannan shine ake ta yi muku alƙawali. Kun daɗe kuna je innal ladzina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatul firdaus nuzula. Kun daɗe kuna cewa illal ladzina amanu wa amilu salihat ulaika hum khairul bariya jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al anharu khalidina fiha radiyallahu anhum wa radu an dhalika liman khashiya rabba. Wannan alƙawalin da kuke taji alƙur'ani na sama da tsakiya har zuwa ƙarshe, alƙawalin aljanna ko ina Allah ya bayyana. Sai a ce haza gashi gashi yau shine. Allah ka nuna mana haka. Haza ma tu'aduna limaza likulli awwab, ga dukkan mai mai da al'amari ga Allah, raja ta'ib. Wanda aljanna ba ana nihin shi tsalkakakke ne duniya bai laihi ba, a'a, awwab shine mai yawan komawa, in yayi laihi sai ya tuba. Shine ya ce raja'in tawwabin, mai yawan komowa ga hanya in ya kauce, mai tuba. Sannan kuma hafiz, mai kiyaye dokan Allah, huwal hafizu li amrillah, shine wanda ke kiyaye umarnin Allah. Za mu je can mu ƙara jin siffar wato awwab da ɗan uwan shi muni. Sai Allah ya ce,
من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب.
Shi awwab shine man khashiyar rahman, wanda ya ji tsoron Allah mai rahama. Alkhashiya tsoro ne da tare da ganin girma, tsoro ne mai tare da ganin girma, ba yana da bambanci da khauf. Shi khauf ana iya jin tsoro ko da wanda ba a ganin girman shi, amma khashiya tsoro ne bisa ga ilimi da ganin girman wanda ake tsoro. To ya ji tsoron Allah, yana ganin girman Allah, ya ba abin da Allah ya hana, kuma bilgaibi a ɓoye ba tare da ya ga Allah ba, amma ya ji tsoron shi. Waja a kuma ya zo bi kalbin muni, da zuciya mai komawa ga Allah. Shine man khafa Allah ta'ala, wanda ya ji tsoron Allah fi sirrihi, asirance, haisu la yarahu ahadun illa Allah ta'ala. Ko can yake cikin ofis shi kaɗai, ko ɗaki ko gida ko daji, inda shi kaɗai Allah bai ganin shi, sai ya ji tsoron Allah. Ga zunubi arha ba zai yi ba, ga haramun arha sai ya haƙura. To wannan shine ɗan aljanna. Wa ja'a bi qalbin munib wa laqiya Allah ta'ala yawmal qiyamati bi qalbin salimin ilaihi. Ya gamu da Allah ranar tashin kiyama da zuciya lafiyayya zuwa ga Allah, khadi'in lahu, mai tawadu'i ga Allah. Qala Abubakar Alwarraq, wani malami Abubakar Alwarraq mai littafi ya ce, alamatul munib, alaman mai komawa ga Allah, an yakuna arifan li hurmatihi, ya zama ya san girman Allah, wa mawaliyan lahu, yana goyon bayan doka Allah, bai ma Allah tawaye, mutawadi'an li jalalihi, mai tawali'u ga ganin girman Allah ɗin, tarikan li hawa nafsi, wanda ya bar son zuciyar shi ya bi Allah. Allah taimake mu. Udkhuluha.
ادخلوها بسلام. ذلك يوم الخلود.
Lahum.
لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد.
A sun cancanci aljanna, sai a ce musu udkhuluha, ku shige ta, bi salam, da sallama. Imamu Qatada ya ce sallimu aw salimu min azabillah, yana ɗauka bi salam da aminci, wato sun tsira daga azaba ta Allah. Wa sallama alaihim mala'ikatullah, Kuma mala'iku na musu sallama. Don haka salam tsira daga azaba, salam gaisuwar sallama, duk da ita za su shiga. Zalika yawmul khulud, wannan shine ranan dawwama, za a shige ta har abada ba a hita, kuma cikin yardan Allah. Allah ya ce lahum ma yasha'una fiha, suna da kuma duk abin da suke so ciki. Kaji aljanna daɗinta inda ya ƙara bambanta da na duniya. Na duniya duk abin da ka mallaka akwai abin da baka samu ba, akwai abin da wata rana ka ci dai dole a ci dai ko ba daɗi a ci ka a mutu. Ya'ani ma tashtahihi anfusuhum wa talazzu a'yunuhum, abin da durran suke so, idan suke son gani za a ba su. Kuma Allah ya ce waladaina mazid, muna da ƙari. Dan aljanna na ƙarshen shiga aljanna za a ce mishi shine ƙarshen fitowa wuta, shine ƙarshen shiga aljanna. Sai Allah ya ce ya faɗi abin da yake so, ya tsaya ya yi guri, ya yi tunani, ya ce Allah a bani kaza, a bani kaza, a bani kaza, a bani kaza. Ya gama iyakan lissahin shi, sai a ce kana da irin shi da wani kamar shi da wani kamar shi, sai an nunka mai 10. Allah ka ba mu aljanna. Qala Anas almazid an-nazar ila wajhi Allah ta'ala bila kaif. Anas dan Malik ya ce ƙarin da Allah zai yi musu bayan garaɓasa da albarka aljanna, akwai ganin Allah da za a riƙa zuwa ranar Juma'a, ya yi aljannar daɗi. Don haka duk abin da suke so za a ba su, har a ba su abin da ba su roƙa ba ko ba su sani ba. Allahumma Allahumma adkhilna aljannata wa a'izna minan nar. Allahumma inna nas'aluka jannatal firdaus wa na'udhu bika minan nar. Barakallahu li wa lakum. Za mu kwana nan cikin magana aljanna. Barakallahu li wa lakum. Allah ya ba mu aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ɗauka ana tambaya ce ina hukuncin matar da ke sai da gumi da mijinta ya kawo a ci abincin gida?
Wai ta ɗauka da sayar, ta ci amana kenan. Wannan cin amana ne kuma sata ne, kuma yana daga cikin zamba cikin aminci. Saboda haka hadisi ya tabbata cewa idan mace ma ta ɗibi abincin gidan mijinta sadaka ma in ta yi ba da sanin shi ba, ba da yaddan shi ba, za a rubuta ta ɓarauniya, shi ko a rubuta mai yayi sadaka. To wannan ko wadda ta yi sadaka kenan ko kyauta. To wadda ta ɗiba ta sayarwa, kaga wannan kawai ita za ta zo da shi ranar tashin kiyama. Abinda ake nake ba da shawara, ta tuban ma Allah, ta nemi mijin nan ya yahe mata, kuma ta ji tsoron Allah ta bari, domin bai da kyau a ce za a biyo ki gumi ranar tashin kiyama. Kuma rashin tausayi ne, abinda yake ƙoƙari ya kawo a ci, ke kina ɗiba kina sayarwa kina wata buƙata ta daban. Wannan ya nuna ke baki cikin salihan mata. Allah ya ce fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Mata salihai masu da'a ne, wannan ko rashin da'a ne ko da'a ne. Sannan kuma masu kiyaye gaibu ne, ma'ana in miji bai nan za su kiyaye dukiyar shi, ba za su bari ko wani ya yi banna ba balle su su yi. To wannan alamar matan ƙwarai ne, ta rasa ta sai ta tuba mu Allah ta dawo hanya. Allah ya tuba, Allah ya shirya da ita.
Na'am, to da fatan in kunne ya ji jiki ya tsira. Mata masu sai da gumi su bari, da duk wani abin da ya shafi magi da manja da gishiri.
Wai gumin wa? Gumin miji ko?
Eh, na'am.
Gumin wa?
Eh?
Masu sai da gumi kace?
Eh.
Gumin wa?
Masu sayar da gumi kace.
Gumin wa?
Ah, to gumin miji. Eh, gumin miji. Na'am. Eh, shi ne gyaran.
Eh.
Na'am, madalli. Da wannan tambaya muke takaitawa cikin lokaci. Insha Allah kamar da gabatar da bayani, idan za a rubuta tambaya ta zama cikin cikakkiyar takarda, rubutu mai kyawu kuma mai ma'ana.
Na'am.
Allah ya karɓa mana. Malam Umar Zomawa, sai a zo a rufe mana da addu'a. Akwai yawan da suka haifar da buƙata addu'a, suna da marasa lafiya, suna buƙata aure, suna da buƙata Allah shirya musu da su da dai sauran bukatoci.